Amincewarsa da kyautansa ya ni'imta mu, ya tsawaita rayuwarmu zuwa wunin Juma'a 17 ga watan Rajab, hijira shekara 1446, wanda ya daidai da 17 ga watan 1 shekara ta 2025 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ni'imta mu da sake haɗuwa a cikin masallaci, wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ma wannan gari albarka, Allah ya ƙara masa aminci da kariya da tsaro, Allah ya ƙara ɗaukaka sunnan manzonsa a cikin wannan gari da sauran garuruwan musulmi gaba ɗaya. Insha Allah, kamar kowace mako, za mu ɗora cikin darasin da muke yi cikin Alƙur'ani mai girma, wanda muna karatu cikin Suratul An'am. Mun yi darasi 18, yau za mu yi darasi na 19 a cikin wannan sura mai albarka. Makon da ya gabata mun tsaya ne ƙarshen aya ta 65, wanda yau za mu ci gaba kan aya ta 60 da na'am, aya ta 67, yau za mu ci gaba kan aya ta 68. Gabanin shiga cikin darasi ɗin, muna ƙara yi wa junanmu nasiha da mu fahimci duk inda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddari nan ne wajen rayuwarka, to baka da inda ya fi shi. Nan ya kamata ka yi kishi, nan ya kamata ka tsayu wajen kyautatuwansa, don baka da wani wajen da ya wuce shi. Kuma in ba Allah ne ya hukunta maka canja gari ba, ba iya canzawa za ka yi ba. Allah ya ga dama wannan gari na Gumau shine garin da muke rayuwa a ciki. Don haka a duk faɗin duniya babu da wani gari wanda ya fi shi a wajenmu inda muke rayuwa. Don haka duk abin da zai kawo kyautatuwan wannan gari da amincinsa da ci gabansa da rayuwa da daɗa a cikin garin, to ya kamata mu yi ƙoƙari wajen ba da gudunmawarmu wajen tabbatuwar haka. Amma yin saɓanin haka to rashin hangen nesa ne da kuma rashin sanin muhimmancin aminci da zaman lafiyan inda ɗan adam yake rayuwa. Ya ishe mu ishara ga annabin Allah na Annabi Ibrahim alaihi salam, a lokacin da ya taho garin Makka, yana zuwa garin, abin da ya fara yi shine addu'a ma garin: Rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Da haka abin da ya fara shine addu'a ma wannan gari na Makka, cewa Allah ya sanya shi ya zamo amintaccen gari, sannan ya azurta al'umman garin da nau'ikan 'ya'yan itatuwa, kenan kayan ci na marmari, su samu wadata da albarka a garin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama lokacin da ya hijira daga Makka ya koma Madina, ya bar garin Makka ba akan yana son barin garin ba. Bayan ya fita daga garin, sai da ya juya ya kalli garin, yake shaidawa Allah Maɗaukakin sarki cewa ya Allah, ka sani ina son wannan gari. Don haka lokacin da ya isa garin Madina, ita garin Madina tana da wani ɗabi'a mawuyaci, shine gari ne mai bala'in zafi. Zafin garin Madina ya wuce duk yadda mutum yake tunani, saboda da rana kana iya tona ƙasa ka sanya dankali ko doya, ka ba shi mintoci ka zo ka cire ka dafa, ka cire ka ci, ya riga ya dafu saboda tsaban zunzurutun zafi. Ta kai ga har garin tana aman wasu irin duwatsu saboda zunzurutun zafi. Don haka ya sa ma a jahiliya suke kiran garin da suna Yathriba. Idan aka ce Yathrib shine baƙin ciki da damuwa. Gashi nan kisan Annabi Yusuf da ƴan uwansa ko, la tathriba alaikum al-yau, babu baƙin ciki da kunci akan ku daga yau. To sunan Madina kenan kafin zuwan manzon sallama Yathriba. Qur'ani ma ai ya faɗa ko, ahla Yathriba la muqama lakum farji'u wa yasta'dinu fariqun minhum an-nabiyya ko a cikin Suratul Ahzab. To haka garin yake. Manzon sallama shi ya canja mata suna bayan yayi wa garin addu'a, yayi addu'a cewa wannan musiba da mashashshara da annoba na yawan kunama da macizai da rashin lafiya da ake yi tsananta a garin saboda waidon garin ya munana, Manzon Allah ya yi addu'a cewa Allah ya ɗauke waɗannan abubuwa daga garin ya kai su wasu ƙauyuka da suke gefen Madina. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya amsa addu'ar manzon sallama, ya zamo an ɗauke wannan Taiba kenan, gari wacce take mai daɗi. To annabawan Allah wannan ita ce sunnarsu, kuma su aka ce mai koyi da su. Da haka duk inda kake rayuwa to baka da wajen da ya fi shi. In yayi kyau nan ne za ka samu damar da za ka yi addini, ka yi sana'a cikin aminci, kuma iyalanka su zama mutanen kirki. In garin ya lalace, duk yadda ka kai wajen ƙoƙarin tarbiyya, tarbiyyan ba za ta yi ba, domin dole ka yi abokai, dole ka yi mu'amalan kasuwanci da wasu, dole ka yi maƙwabtaka da wasu. To su lalatattu ne, ta ina kai za ka zama mutumin kirki? ‘Ya'yanka dole su yi abokantaka da ‘ya'yan mutane, dole su yi mu'amala da su. Da haka in kai ba da gudumawa gari ya lalace, ko baka ba da gudumawa wajen kyautatuwan gari ba, kai ma ka gina wa kanka ramin mugunta ne. Duk yadda ka kai, kai ma ba za ka yi nasara ba. So don haka dan Allah, duk abubuwan da ake ta ƙirƙirowa na dokoki, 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 dokoki fa ana ƙirƙiro su ne fa saboda matsalan mutane. Duk yawan jami'an tsaron da ake ɗebo su, rashin imanin mutane da rashin tsoron Allah su shi ke ƙirƙiro ake kawo jami'an tsaro. Amma in mutane suka zai samu sun ginu akan ilimi da taƙawa, me amfanin jami'in tsaro? Wa zai kama? Duk mutumin da ya ji tsoron Allah, sai ka ce masa ga mai lura da kai tukunna kafin ya kiyaye abu, ai ya san Allah yana kallon sa. Shin zamanin manzon sallama sojoji nawa ake da shi masu da 'yan sanda masu kula da tsaron cikin gari? Ka taɓa ji ana karatu an ce a da a shiga sallah a zamanin wani sallah a masallaci ana an sa 'yan agaji su riƙa lura da abin hawan mutane ko takalman mutane? Mu me yasa a yanzu sai an riƙa sa dokoki, mai kula da kaza, mai kula da kaza? Saboda zuciyar ta lalace. Na buga mana misali, dauran da muka tafi sati guda muka yi, sama da mutum 100 daga wurare mabambanta, da matasa da dattawa da matsakaita har da mata, banda 'yan anguwa da suke zuwa sallah. Amma har aka gama sati guda, mako guda, kwana 7 ɗin nan, babu wanda ya ce ya ajiye fiya wata wani ya ɗauka. Fiye wata ne mutum zai ajiye kusa da kai, amma in kana buƙatar ruwa ba za ka ɗauka ba, gara ya fi maka sauƙi ka fita ka je inda ake ajiye ruwan a waje ka ɗauko. Ba wanda ya ce ya ajiye biransa ko fensir wani ya ɗauka. Ba wanda ya ajiye wayansa ko cajan wayansa ko ko abin sawa, me yake da suna, Bluetooth ko earpiece ɗinsa wani ya ɗauka. Ba wanda ya ajiye sabulunsa wani ya ɗauka. Ba wanda ya ajiye man shafawansa wani ya taɓa. Ba wanda ya ajiye turarensa wani ya shafa. Har aka kammala wannan zaman na sati guda. To ya za a yi a ce al'ummarmu akwai soja, sojan ma akwai na sama, akwai na ƙasa, akwai na ruwa, su ɗin ma suna nan iri daban-daban. Custom shi ma a jami'in tsaro yake, immigration yana ciki, police yana ciki, police ɗin ma suna nan su ma da department iri-iri, sai ƙara ƙirƙiro su ake daɗa yi. Ga civil defense, ga vigilante, ga na sa kai, 'yan baka, 'yan kaza, 'yan kaza. Haba don Allah, kamar an tara mutane jahilai ko kuma dabbobi, ai ta ƙirƙiro masu tsaro, masu tsaro, masu tsaro. Mu yanzu har yanzu hankalinmu bai kai mu riƙa rage wa kanmu wahala ba, mu taimaki 'yan uwanmu. Duk waɗannan jami'an tsaron fa ake ɗebo su, takura musu ake yi. Mutum ya bar gidan shi, ya rabu da iyalansa, ya zo yana kwana saboda ana jin tsoron ɓarnanka. So don Allah, don girman Allah, kowa ya iya abin da zai iya yi ma wanda zai iya ja masa kunne ko ya masa gargaɗi. Duk abubuwan nan da ake so a yi faɗa da aikata su, ya zama ba sai an zo ana ta kama mutane ana hukunta su ba. Kana da 'ya'ya, kana da ƙannai, kana da wanda za ka iya faɗa musu, don Allah a yi magana. Duk abin da ya shafi ɓarna da yake kawo hatsari a cikin gari ko lalacewan tarbiyya ko kaza ko kaza, a ɗauki matakin da ya kamata daga gida, ba sai an je wajen jami'an tsaro ba, sai an je wajen hukuma ba. Yanzu matsalolin da suke faruwa akan wancan logic da aka na matsalolin rikicin aure yanzu a garin nan suna nan da yawa.
Akwai wanda har bulala an musu, matan aure an je an kama su a gidan da hijabinsu da niƙabi da komai, sun je sun shiga. Akwai wanda suna kes ɗinsu ya tafi wajen jami'an tsaro, banda cases ɗin da ake ta ƙoƙarin kashe su a cikin gidaje. Me amfanin irin wannan a cikin al'ummar musulmi? Ba fa maguzawa ba ne mu, ba arna ba ne, ba jahiliya muke ciki ba. A fa lokaci ne na musulunci. Ƙur'anin nan kullum ana karanta mana, hadisan nan kullum ana karanta mana. Haba, in ba mu rayu da in zuciyar mu bata rayu ta gyara da wannan, me zai gyara mu? So don Allah mu yi ƙoƙari mu yi abin da ya kamata don mu samu samar da sauƙi masu ma ba hukumomi ɗin da mahukunta. An kai lokacin da alƙalai sai da ya zama babu aikin da suke yi, kawai ana biyan su albashi, babu shari'a, ba wanda yake zuwa da kes. Imani da tsoron Allah ya riga ya cika zukatan mutane. Ƙarshe sai ya ce to ba za ku yi zaman banza ba, dama ba a ba wa mutum alƙalanci ya zama malamin addini ne. Da haka kowane alƙali ya ɗebo masa yara ya ce to ka ci gaba da karantar da su, yanzu kotunka ta zama aji, ba za mu biya ka albashi a banza ba. Abin da aka yi ta yi kenan daga ƙarshe a lokacinsa. To me yasa ba za mu yi koyi da su ba? A ce wai ɗan adam ba zai abu ba sai an nuna masa ƙarfi, sai an ce da a kama shi, sai an ce da a rufe shi, sai an ce da a hukunta shi, da hankalinsa da iliminsa. To Allah ya kyauta, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ta'aziyya mun gabatar da shi lokacin huɗuba na yan uwanmu da Allah ya karɓi rayuwarsu, muna addu'a Allah ya gafarta musu. Da nake ƙarƙarewa sun kai mutum biyar bayan Alhaji Inusa da ya rasu a rana ta yau, Allah ya gafarta masa. Akwai Malam wa yake da suna Adamu Kalo ko? Da wannan Asabena. Ita ma yadda take nan kuke ganin ta, tana da abubuwan da a rayuwanta yake bani sha'awa da ita. Ba ta yadda hakkin wani ya zauna a kanta. In ana bin ta bashin ₦50 ba ta mantawa, da ta ta ƙoƙari, kuma duk lokacin da ta ga an ta a yi haƙuri za ta kawo kuɗin nan. Haka za ta yi ta ƙoƙari har sai ta samu ta zo ta biya wannan bashin. Kuma ita ma tana da ƙoƙarin tambaya akan abin da bata sani ba na addini. Kuma in aka ce wannan malamin addini ne, to ba ƙaramin girmama shi take yi ba. Allah ya gafarta mata. Ga Malam Bello Umar, shi ma malamin harɗo, shi ma ya rasu, an yi jana'izansa jiya ko? Allah ya gafarta masa ya masa rahama. Sannan ga shi Alhaji Rabiu. To duk waɗannan ana tabbatar mana cewa mu ma wata rana ta kanmu za ta biyo. Haka abin zai ta tafiya. Tun kana ji ana maganan ana ta'aziyyan wani, wata rana kai da a zo ana yin ta'aziyyan naka, kuma ko ka shirya ko baka shirya ba. Da haka kawai abin da yake kanmu shine shirin. Allah ya taimake mu akan gyara ayyukanmu. Insha Allah kamar yadda na faɗi za mu ci gaba kan aya ta 78 a rama. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره، وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى يتقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, idan kaga mutanen da suke kutsawa cikin ayoyinmu, fa'rid anhum, to ka bijire musu, ka bijire ga barinsu, hatta yakhudu fi hadithin ghairihi, har sai sun koma sun kutsa suna tattaunawa cikin wani zancen da ba wannan ba, kenan zancen da ba izgili ga ayoyin Allah ba. Wa in ma yunsiyannaka shaytan, amma inda shaytan zai mantar da kai, ka zauna, ya zamo ka zauna tare da su suna kutsawa cikin ayoyin Allah, to fala taqud ba'da dhikra ma alqawmi zalimin, ma alqawmi zalimin, kada ka zauna bayan tunawanka tare da mutane waɗanda suke azzalumai. Wa ma alal ladina yattaquna min hisabihim min shay, waɗanda suke da taqawa suke tsare dokokin Allah subhanahu wata'ala, su babu wani abu a kansu dangane da hisabin waɗancan. Walakin zikira, sai dai kawai su abin da yake kansu shine wa'azi da tunatarwa, la'allahum yattaqun, ko waɗancan sun da su kiyaye dokokin Allah jalla wa ala. Imam Sa'idi Allah ya ji kansa da rahama ya ce al-muradu bil khawdi fi ayatillah, abin da ake nufi da kutsawa cikin ayoyin Allah, ai at-takallum bima yukhalifu al-haqq, shine mutane su riƙa zama suna tattaunawa akan abin da ya saba wa gaskiya, min tahsinil maqalatil batila, na mutane su riƙa kwaskwarima suna gyara maganganu na ƙarya. Kenan sun san abin ba gaskiya ba ne, amma su riƙa mata kwaskwarima suna mata fenti dan dai a ɗauka a maida ita gaskiya. Wa da'awati ilaiha, da kuma kira zuwa ga wannan maganan ƙaryan da ake so a maida ita ta zama gaskiya din. Wa madahi ahliha, har ma da yabo ma waɗanda suke wannan fenti wa ƙarya din. Wal irabi anil haqqi, da bujirewa gaskiya, wal qadahi fihi, da yin suka muzantawa kenan cikin gaskiya din, wa fi ahlihi, da kuma mutanen da suke ma'abota gaskiya. Waɗannan al'amura ne waɗanda suke masu hatsari a cikin al'umma, kuma ire-irensu sun yawaita da masu kira zuwa ga irinsa. Mutane sun san abin da suke faɗa ba gaskiya ba ne, amma su zo su yi wa abin fenti, su yi ta nuna wa mutane cewa abin da suke kai shine daidai, abin da suke faɗa shine gaskiya, kuma alhali sun san ƙarya ne. Su yi ta mata fenti, su riƙa bara baya wa mai yin wannan abun, suna masa kirari, suna nuna masa cewa ai shine ma akan gaskiya. Sannan wanda suke kan gaskiyan kuma a koma ana musu ɓatanci, ana musu yarfe. Dalilin wannan fa amara Allahu rasulahu asalan wa ummatahu taba'an, sai Allah madaukakin sarki a farko yayi umarni zuwa ga manzansa, sannan kuma al'ummarsa suna biye cikin wannan umarnin. Idza ra'aw man yakhudu fi bi ayatillah bi shay'in mimma zikira, idan har suka ga wanda yake kutsawa cikin ayoyin Allah da wani abu cikin abubuwan da aka ambata a baya ɗin nan, bil irabi anhu, cewa to lalle lalle su bijire suka musu, wa adami huduri majalisil kha'ibina bil batili, kuma lalle lalle ya zamo ba sa halartar duk wani wajen zama, wani majalisi na mutanen da suke kutsawa cikin barna, wal istimrari ala zalika, da kuma dogewa akan haka, hatta yakuna al bahth wal khawd fi kalamin ghairihi, har sai ya zamo wannan majalisin an canja topic ɗin tattaunawa, an koma ana tattaunawa ne akan wani zancen da ba mai da ƙarya ta zamo gaskiya ba. Fa iza kana fi kalami ghairihi zala nahyi al-madhkur, idan har ya zamo an ɗauko wani zancen ne ake tattaunawa wanda ba irin wancan na ɓarna ba, to halin zama da su ɗin yanzu ya kau. Amma ma dama abin da ake tattaunawa a wajen shine yi wa ƙarya fenti da ƙoƙarin bisne gaskiya, to Allah Maɗaukakin sarki ya gargaɗi musulmi na kirki da zama a irin wannan majalisin. In mutum ya ci gaba da zama ma, to musiban da za ta same su za ta same shi. Malam ya ce fa in kana maslahatun kana ma'amuran bihi, in ya zama abin da suke tattauna ake tattaunawa a majalisan maslaha ne, to wannan kuma ai umarni ma aka yi da zama a wajen. Ai duk inda ake tattauna maslaha to so ake kaje ka zauna a wajen.
Ai Allah madaukakin sarki ya faɗa mana waɗansu majalisai masu albarka da ake son zama a wajen, wanda mun karanta a baya ko? La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Allah ya ce babu wani alkhairi akan mafi yawan ganawa da mutane suke. Ana da mitin, ana da zama, ana da kaza, ana da kaza, duk Allah ya ce duk babu alkhairi a ciki. Zaman da in aka zauna da ya umarni da sadaka, wane ba shi da lafiya, ya za a yi haɗa sadaka a taimake shi? Wane gobara ya shiga ya ci gidansa, ya za a yi a taimake shi? Wane barayi sun masa sata, ya za a yi a taimake shi? Wane yana hali kaza, wane gida kaza, marayun gida kaza suna cikin wani hali, ya za a yi a taimake su? Man amara bi sadaqati aw ma'rufin, ko zama za a yi a tattauna dan a tsara yadda za a umarci mutane su aikata wani abu mai kyau, aw islahin bainan nas, ko kuma tsakanin waɗansu mutane akwai matsala ana so a gyara tsakaninsu. Allah ya ce wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah fa sawfa nu'tihi ajran azima. Duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin irin wannan zama don neman yardan Allah, to za a ba shi lada wanda yake mai girma. Amma duk zaman da za a tattauna wanda ba umarni da a yi da a taimaki wani ba, ba umarni da a yi da abu mai kyau ba, ba sulhu tsakanin mutane ba, to sharri za a kulla, ba alkhairi a cikin wannan wajen. In ma kana zaune ka tashi. Da haka idan har ya zamo akwai maslaha a zaman, to abu ne abun umarni, ko da ba da musulmi ko za a yi zaman ba. Manzon Allah sallama bayan aiko shi a matsayin manzo, ai ya faɗi wannan kalma. An taɓa gayyatar shi zama tun kafin a bashi manzanci akan wani abu da za a yi na yadda za a riƙa taimakon mara ƙarfi da ƙwato hakkin wanda aka zalunta a wajen wanda ya zalunce shi a garin Makka. Manzon sallama ya halarci wannan zama ɗin tun kafin a aiko shi manzo. So bayan aiko shi manzo kuma yake faɗa wa sahabbai, ya ce ko yau aka sake shirya irin wannan zaman da mutane waɗanda ba musulmi, ya ce zan halarta. Kenan wannan ya nuna maka idan Allah ya kaddari zaman garinku ko yankinku akwai musulmi da waɗanda ba musulmi ba, to duk abin da za a zauna a tsara don a tabbatar da aminci da tsaro a yankin da ƙwato hakkin mai rauni, wannan ya halatta a yi haɗin kai tsakanin ku da su don a tabbatar da wannan. Ina fata an fahimta. Saboda Allah baya son zalunci, Allah baya son zalunci, ko da wa za a zalunta kuwa Allah baya so. Allah ya taimake mu. Malam ya in kana ghairu zalika kana ghairu mufidun wala ma'murun bihi. Amma in har ya zama babu maslaha a duk wani zaman da za a yi, to wannan bashi da fa'ida, kuma Allah bai yi umarni a yi wannan zaman ba. Wa fi dhammil khawd bil batil hathun ala al bahth wan nadri wal munadarati bil haqq. Tunda ko Allah madaukakin sarki yayi zargi akan kutsawa cikin maganganu na barna da zama a wajen, to wannan kuma ya nuna kenan ashe Allah madaukakin sarki ya kwaɗaitar ne akan yin bincike da nazari da tattaunawa akan gaskiya. Kenan duk inda tattaunawa da nazari akan gaskiya take, to nan kuma ana so a ganka a wajen. Amma duk inda ya zamo kishiyan haka, to nan ne ba a son mutum ya je. Sai Allah ya ce wa in ma yunsiyannaka shaytan, amma inda shaytan zai mantar da kai, ai bi an jalasta ma'ahum, kawai sai ka zauna tare da su, ka manta ashe ana ta gulman wani ne, ko ana ta kulla makirci ma wani, ko ana izgili wa addinin Allah, ana karan tsayewa dokokin Allah halal da haram, ala wajhin nisyani wal ghafla, amma zauna ne saboda mantuwa da rafkana, to fala taqaud ba'da dhikra, kana tunawa Allah ce ka sake zama a wajen, kar ka sake zama ma alqawmi zalimin, tare da mutanen nan azzalimai. Yashmil alqa'ibina batil, kana ya ce wannan ya ƙunshi masu kutsawa cikin barna din, wa kullu mutakallimin bi Muharram, haka nan duk wanda yake magana da wani abu na haram, kenan yana ƙarya ko mawaƙi ne shi yana ta yaban wani da abin da yake ƙarya ne. Eh, ai shi ne kaza ne, shi ne kaza ne, almushabbi'u bima lam yu'ta wa lam yanal kalabis sawbi zur, inji manzon sallama. Mutumin da yake ci ya sha ya koshi da abin da bai samu ba, ba a bashi ba. Ka san akwai irin wannan maroƙa suna yi, 'yan siyasa suna yi, ba haka ba ne? Mutum ya zo ya ta kirarin wani ya ce ai wani kaza ne, shi bango ne, uban marar uba, wani kaza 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 ne, wani menene, wani menene, kuma duk abin da yake faɗa bashi da shaida guda ɗaya da ya nuna cewa wannan halin kirkin da ya faɗa wancan ya taɓa yinsa. Tsaban ƙarya ne kawai. Manzo Allah ya ce to wannan ya ɗauki tufa na zur ya sa a jikinsa, kuma ya mun san sharrin shaidan zur.
To duk abin da zaka faɗa wa mutum ka yi adalci. Shekaran jiya ko nake ganin wani bidiyo, clip bidiyo yake magana ta adalci. Mutane da yawa sun ɗauko tsohon karatun Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala, suna ɗorawa cewa dama ya ce haka zai faru. Sai malam yake bayani cewa hakan da mutane suka yi kuskure ne, kuma kuskure ne. Malam Ja'far a wancan lokaci irin wannan wutan ta faru ne a wannan jiha ta California, sai ya yi magana a kanta. Kenan ya fi magana ne akan abin da ya faru, ba ya yi magana ba ne akan abin da nan gaba zai faru. Wanda kaga wannan ɗora abin akan cewa ya yi magana akan abin da zai faru gashi kuma ya faru. Kenan ana so a ɗora a bashi wata karama, a bashi wani matsayi wanda ko ba haka abin yake ba. Su ahli sunna ba sa ɗaukaka mutum su kai shi matsayin da ya ba nashi ba, ba sa rage masa, ba sa ƙara masa. Su adalci suke, suna tsayuwa ne daidai, domin su ba 'yan bid'a ba ne. 'Yan bid'a wali shehinsu mai karama ne. Ina fata an fahimta. Da haka ita wannan jiha ta California, tarihi ya nuna sun yi ta yawan samun gobara lokaci-lokaci, amma dai abin da bincike ya nuna shine wannan gobaran da ta sauka musu na wannan karan, ba a taɓa samun wutan da ta shiga ta lalata gonaki da garin irin wannan lokacin ba. Ba a taɓa samun lokacin da aka yi haka ba. Wutan ta yi wuce hankalinsu kuma ta yi ɓarnan da tafi irin wanda ta yi a baya. Cikin binciken da shi malam ya yi, masu inganci na sake bayanai, akwai wani taro ne da suka yi a wannan garin ranar Litinin. Wani gasa aka yi, da aka yi gasa na samun wanda a cikin gasan kowa zai samu wanda za su yi zaɓe shi a matsayin magoya bayansa, supporters ɗinsa. Da aka zo bayan an kammala wannan, sai a zo a samu ya samu supporters kaza, wannan ya samu supporters kaza. To wai a cikin wanda ake so su samu supporters ɗin har da Allah jalla wa ala. Sai ya zama kowa da abin da ya samu, amma shi Allah bai samu komai ba. Da haka suka ce to Allah ba shi da kowa, ba shi da komai a nan gari. Shine sai washe gari Talata suka tashi da wannan musiba. Da haka sun tsokani Allah, sai Allah ya jarabce su. Allah ya nuna musu to ƙasan da garin da komai ɗin ba nashi ne. Tunda har zuwa shekaran jiya ɓarnan da wutan nan ta yi, Allah dai ya taƙaita bata ci mutane da yawa ba. Wala Allah akwai hikima ta Allah jalla wa ala da ya sa bai bar wutan ta kashe mutane da yawa ba. Me yiwa Allah ta'ala yana nufin da yawa daga cikin al'umman garin da shiriya, wala Allah za su wa'azu su shiryu. Duk da dai akwai ana ta saka shi ma bayanan cewa wai gashi nan ana ta musulunta, gaskiya ne ƙarya ne, wallahu alam. Amma dai za ka yi ta gani a social media cewa ga mutanen garin nan suna ta musulunta, suna ta musulunta saboda irin wannan abin da ya faru na wannan wuta. Amma ta ƙona a shekaran jiya, ana lissafin ta ƙona daga gidaje zuwa kamfanoni sama da 12,000. Kai ka san ba adadin gidajen wasa ta ƙona ba. Daga gidaje zuwa kamfanoni ta ƙona sama da 12,000 zuwa shekaran jiya, kuma har yanzu bata tsaya ba wutan. Dukiya a zuwa wannan lokacin ta kai dala miliyan 200 da wani abu. Dala miliyan 200 da wani abu zuwa wancan ranar, banda abin da ya ƙaru zuwa yanzu. Kuma wutan irin tafiya take yi, ba wai layi take ba, a tana tsallai, sai ta tsallaka can, ta tsallaka can, ta tsallaka can. Kuma yawanci manya-manyan gine-gine masu tsada take bi take ƙonawa.
Akwai gida ɗaya da ake maganan gidan ya kai wajen wai dala miliyan 8 ne ko nawa ne? Dala miliyan 8 ta ƙone shi. Haka yake tsallakewa, saboda ita wannan jihan duk wanda yake jin ya isa a ƙasar Amerika to shine he je gina gida a wannan garin. Waje ne na shaƙatawa, na fantamawa, na yin abin da aka ga dama. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya nuna musu ikonsa, ga wutan ta zo, wuta ya ɗauke, balle bohol bohol su riƙa famfin ɗin ruwa. Da haka ruwan da za a ɗiba ma a je a riƙa watsa ma wutan ya zama sai dai a tafi rafi. Amma ka ce NEPA kenan ko kamar mu a Najeriya, su ba sunan nasu NEPA ba ai. Ta katse dalilin gobarar. Da haka babu wani famfon da zai ba da ruwa, sai dai a tafi ramuka a riƙa ɗebo ruwa. Kafin jirgi ya je ɗebo ruwa ya dawo, kaga ba ƙaramin aiki ba ne. Wanda akwai adadin masu kashe wuta masu ɗimbin yawa, har ƙasashe akwai ƙasashen da suka turo musu da ɗaukin ƙwararru wajen kashe gobara, amma har yanzu abin ba raguwa yake ba, sai gaba yake da wannan ya nuna mana cewa lallai ƙasan tashi ce, dukiyan nashi ne, ga dama ya ƙyale shi. In Allah ya ga dama shi kaɗai kana tafiya, in ka gama tunƙahon ka sai ƙasan ta tsage a inda kake, sai ka faɗa kuma ta koma ta haɗe, ba abin da zai faru. Bai faru ba. Ƙaruna da ya ɗagawansa ya nuna isansa, ba Allah ta'ala cewa ya yi ƙasa ta kama shi ba? Da ta kama shi yanzu kai in aka ce ka je ka nuna daidai ina ne Ƙaruna ya nutse da shi da gidansa da jama'an da suka bi shi, da ka iya nuna wajen? Bayan da ta tafi an shafe, sun zama tarihi. To haka ni da kai duka ba wani wanda ya isa wa Allah ta'ala ɗagawa ya fi ƙarfin Allah, sai dai kawai Allah ya ga dama sai ya masa talala. Allah ya kare mu daga ƙarfin hali cikin saɓa masa. Da haka duk inda ake tattaunawa, ake maganganu akan abin da ya shafi kutsawa cikin ɓarna da magana da kalamai na haram, kamar yadda su waɗannan mutane suka yi a California, aw fa'il li muharramin, ko mutumin da yake ɗabi'ansa shine aikata haramtaccen abu, fa innahu yahrumul julusa wal hudura inda huduril munkar, da kuma halarta wajen da ake halarto da abin da Allah baya so, allazi la yaqdiru ala izalati, duk wanda ba zai iya kawar da abin ba to kare zauna a wajen. Da haka idan ka san wannan ɗabi'ansa shine aikata miyagun ayyuka na haramu, to sai ku raba gari da shi. In abokinka ne, ku daina abokantaka, ko ma me ta haɗa ku to a yanke ta. Matuƙar kayi nasiha ba zai iya bari ba, to sai ka ƙyale shi. Yanzu wani mazinaci ne, ko baya in yayi zinan ma zai ba da labari. Wani ɓarawo ne, zai yi satan kuma zai zauna yana maka taɗi a matsayin ka na abokinsa. Wani maƙaryaci ne, in yayi magana a cikin 10 tara ƙarya ne. Wani shi mai giba ne, cin naman mutane. In dai zaka zauna da shi ya tattauna a yi magana a cikin minti 30, to zai kwashe minti 20 wajen faɗan laifuffukan mutane ne. To duk irin waɗannan haramun ne zama tare da su, haramun ne su yi hanyar su kai naka, kowa yi gaban kansa. Malam ya ce hadha nahyi wa tahrim, wannan hani da haramci liman jalasa ma'ahum, ga wanda ya zauna tare da su ne. Walam yasta'mal taqwallah, a cikin zaman da ya tare da su bai yi ƙoƙarin aiki da tsoron Allah ba, bi an kana yusharikuhum fil qawli wal amali al mahrum, shine zamo yayi tarayya da su cikin maganganun da kuma aikata wannan abu na haram din. Aw yaskuta anhum wa anil inkar, ko kuma ya zamo ya musu shiru, ko kuma ya gagara musu inkari, ya musu faɗa, ya musu nasiha akan abin da suke ba daidai ba ne. Amma fa in ista'amala taqwallahi ta'ala, idan mutum ya yi aiki da tsoron Allah, bi an kana ya'muruhum bil khair, ya zama lokacin da suke kutsawa cikin magana na sharri, shi kuma yana umartar su da alkhairi, wa yanhahum anil sharri, sannan yana musu hani akan sharri, wal kalamu alladhi la yasduru minhum, wal kalamu alladhi yasduru minhum, kuma sannan yana musu hani akan maganganun da yake fitowa daga bakin su. Fa yatarattabu ala zalika zawali sharri, ta yadda akan hakan kenan za a iya samun gushewan wannan sharrin da suke rayuwa akai, aw takhfifihi, ko kuma ya zamo da a samu sauƙin yawan maganganun su akan sharri din. Fa hadha laysa alaihi harajun wala ithmun, To shi wannan babu matsala a kansa kuma babu. Haka Allah ta'ala ya ce ma alal ladina yattaquna min hisabihim min shay. Babu wani abu akan waɗanda suka ji tsoron Allah a game da aikin waɗancan mutanen, su babu komai a kansu. Walakin zikira, sai dai tunatarwa ne, la'allahum yattaqun, ko waɗancan ɗin da dan waɗancan ɗin su zama masu tsara dokan Allah. Ay walakin li dhakirahum, sun zauna tare da su ne domin su wa'aztar da su, ay su tunatar da su, wa ya'idhum, su musu wa'azi, la'allahum yattaquna Allah ta'ala, ko za su ji tsoron Allah. Mala ya ce wa fi hadha dalilun ala annahu yanbaghi an yasta'mila al-mudhakkiru min al-kalami ma yakunu aqrabu ila husuli maqsudi taqwa. Cikin wannan aya akwai dalili da ke nuna cewa ashe ya kamata mutum wanda yake mai tunatarwa ya zamo ya yi amfani da kalmomi waɗanda za su iya kaiwa su kusantar da shi zuwa ga abin da ake so a samu na tsoron Allah. Sannan wa fihi dalilun ala annahu idza kana tadhkiru wal wa'di, cikin wannan aya kenan akwai dalilin da ke nuna idan har ya kasance tunatarwa da wa'azi mimma yazidul maw'uzu sharran ila sharrihi, abu ne wanda zai ƙara wa mai wanda ake yi ma wa'azin sharri akan sharrin da yake yi, wanda ake masa wa'azi ya zama in aka zo ana wa'azin ma sharrinsa ƙaruwa zai yi, ila anna tarku huwa alwajib, cewa to a ƙyale shi ba a masa wa'azin ba shine ya zama wajibi. Duk mutumin da ya zamo idan har aka je aka masa wa'azi ƙara faɗan miyagun maganganu ne na ɓatanci wa addini, to a ƙyale shi shi yafi. Li'annahu idza naqabal maqsuda, har ya zamo yin maganar zai warware abin da ake buƙata, to barinsa shine abin da aka fi buƙata. Kenan duk inda in ka je ka yi magana, amsan da za a bayar girman kalman ta fi girman laifin ma da ake yi a yanzu, to rashin zuwan shi yafi. Kuma akwai irinsu da yawa ko? Akwai wanda kai ka san in ka faɗa masa, in ka masa nasiha, amsan da zai baka ma zai iya faɗan kalmar ridda. To in ka san mutum haka yake, to kar ma ka fara faɗa masa, ya kawai ka ƙyale shi zai yi rayuwarsa. Inda abin da zaka masa shine addu'an shiriya, amma duk abin da zaka yi wanda ba wannan ba ma ba zai masa amfani ba. Allah madaukakin sarki ya ganar da mu. Na'am, sai ya ce
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa zaril ladina takhadhu dinahum la'iban wa lahawan, ka rabu da mutanen da suka riƙi addininsu ya zama musu abun wasa da sharholiya, wa gharratuhumul hayatud dunya, sannan rayuwar duniya ta ruɗe su, waɗannan ka fita sha'aninsu. Tarwa da wannan alƙur'ani ɗin an ya zamo wata rai an jarrabe ta da abin da ta aikata, laisa laha min dunihi min dunillahi waliyyun, wanda ba ta da wani wanda ba Allah ba da ya zama majibincinta, wala shafi'un ko wani mai ceto. Wa in ta'adil kulla adlin, kuma da za ta ɗauko duk abin da za ta bayar don ta fanshi kanta, la yu'khadh minha, ba za a karɓa daga gare ta ba. Ulaika allazina ubsilu bima kasabu, waɗannan su ne irin mutanen da aka kange su, aka tsare su da suna da wani irin abin sha wanda yake mai zafi mai tiriri, Wa azabun alimun, da kuma azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakfurun, saboda abin da suka kasance suna kafirce masa. Malam ya ce al-maqsud min al-ibad, abin da ake buƙata daga wajen bayi, an ya khalisu lillahi din, shine su tsarkake addini wa Allah. Da ni da kai da shi da ita, duk abin da za mu yi na ibada na addinin musuluncin nan, to mu yi shi don Allah. Kar wani da wata manufa. Kar ka yi don neman matsayi, kar ka yi don neman shuhura, kar ka yi don neman kuɗi, kar ka yi don tara mabiya, kar ka yi don wani ya so ka ko wani abu. A'a, ka yi shi don Allah. Duk waɗannan abubuwan da kake so ka samu a wajen mutane, ya zama da ka yi addini don shi, sai Allah ya ga dama ka samu. Ba haka ba ne? Sai ka yi wani abun don ka burge wani ma, sai ya zama shi ka ɓata masa rai. Ba haka ba ne? To kawai ka yi don Allah. Shi Allah Maɗaukakin sarki shine wanda duk abin da aka yi masa yana yin tukuici. Inna Allaha shakirun alim. Amma ɗan adam ba lalle in kai masa ya saka maka ba. Nawa nawa mutanen da zaka musu wahala, ka musu wata hidima, kana su manta da kai. In babban mutum ne kai ta kiran wayan sai ki ɗauka. In wahala ne sai ka gama shan wahalan tukunna, kuma menene sai ya faru da kai. Kuma galibi ma wanda irin waɗannan mutanen, ai kana da amfani a wajensu ne idan kana yawo da ka musu wani abu, amma lokacin da ka shiga cikin wani hali, yanke alaƙa suke da kai. To Allah Maɗaukakin sarki shine wanda idan ka yi abu don shi, to yayin da ka shiga cikin wani hali, shine wanda yake kawo maka agajin gaggawa. Zai kawo maka agajin gaggawa. Shi yasa ma Manzon sallama ya ce mana me? Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. Lokacin da kake cikin lafiya, kake cikin yalwa da jin daɗi, to ka sani zuwa ga Allah. Me ya sanuwanka zuwa ga Allah? Allah ya maka wadata. Wannan dukiyar da Allah ya baka, ka taimaki addinin Allah, ka taimaki bayin Allah, ka yi wa iyalanka, ka yi wa maƙwabtanka, ka yi wa ‘'yan uwanka, ka yi wa addininka, duk wanda Allah ya haɗa ka da shi. Lokacin da kake kan kujera, kake da matsayi, ka sani zuwa ga Allah, ka zama garkuwa, wakili wa addininka, ka taimaki addininka, ka ƙarfafe shi, ka ƙarfafi masu hidima wa addinin. Lokacin da kake da lafiya, ka ƙarar da mafi yawan lokutanka wajen hidiman addinin Allah da taimakon masu rauni. Yayin da Allah ya raba ka da waɗannan abubuwan, yau kana da wadata, Allah yanzu ya jarabce ka da talauci, to ya arifka fi shidda, Allah ta'ala zai kawo maka ɗauki. Ga talaucin kana ciki, amma waɗansu masharranta za su yi ta jira su ga ka zo neman taimako wajen su walaƙanta ka. Allah ba zai taɓa bari ka je gaban su neman taimako ba. Gashi dai kayi kuɗin, kuɗin ya ƙare, amma sai Allah ya sanya maka haƙuri da halin da kake ciki. Ba wani marar mutuncin da Allah zai jarabce ka ka je gaban shi neman taimako ya walaƙanta ka, duk da yanzu baka da shi. Yayin da ka rasa matsayi, bayan ka yi amfani da wannan matsayin wajen taimakon addinin Allah da bayin Allah, to Allah ta'ala ba zai jarabce ka wajen haƙoƙinka sai ka je ka ƙasƙantar da kai ga wani fajiri lalatacce da zai zalunce ka ba. Kana zaune Allah zai fitar maka da haƙƙinka. Saboda lokacin da kake da dama ta'arrafta ila Allah. Dan haka yanzu ka shiga cikin tsanani, to Allah Maɗaukakin sarki zai kawo maka ɗauki. Lokacin da kake da lafiya, ka yi amfani da lafiyanka wajen hidima wa addinin Allah. Yayin da Allah ya jarabce ka da rashin lafiya, sai Allah ta'ala ya kawo maka ɗauki. Don haka wannan haka sunnar Allah Maɗaukakin sarki take. Duk wanda ya wa Allah aiki, ya ba wa Allah rance, to Allah ta'ala zai biya shi tare da ninkin baninki. Da haka kar ka je kana ta wahala wa ɗan adam wanda ba lallai ya gode maka ba, balle ya saka maka.
Ka yi ma wanda in an yi masa yana sakawa, shine Allah jalla wa ala. Shi yasa malam ya ce mana al-maqsud min al-ibad an yakhlisu lillahi din. Abinda ake buƙata a wajen bayi kawai shine su tsarkake addinin su wa Allah, bi an ya'buduhu wahdahu la sharika lahu, shine su bauta masa shi kadai bai da abokin tarayya. Wa yabdhulu maqdurahum fi mardatihi wa mahabihi, su baza duk wata dama da suke da ita, duk daman da Allah ya bayar a hannunka, ka yi ƙoƙari ka wanzar da neman soyuwa a wajen Allah. Duk ni'imar da Allah ya maka, in ka nemi yardan Allah da ita a aikace, to za ka sha mamaki. Za ka ci ribanta a duniya, kuma za ka ci ribanta a lahira. Za ka sami yardan Allah, kuma Allah zai so ka. Duk wanda Allah ya yarda da shi ya so shi, me yake tsoro kuma a rayuwa? Babu. Malam ya ce wa zalika mutadamminun li iqbal qalbi ala Allah wa tawjihihi ilayhi. Wannan kuwa zai kasance ne ta hanyar ya zamo zuciya ya cika da fuskantuwa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa kauni sa'ayil abdi nafi'an, ya zamo ayyukan bawa ya zamo aiki ne mai amfani. Wa jiddan la hazlan, kuma ya zamo da gaske yake yi shi, babu wasa a cikin hidimansa. Akwai wanda sun mai da addini ma abin wasa. A wannan dan izala ne, a wannan dan ɗariƙa ne, wa wannan salaf ne, wannan dan shi'a ne, sai ga wai ana wasa wasan addini. Kaga mutum ya zo ya samu wannan, kaga dan shi'a ka a malam, addini ba abun wasa ba ne. Wanda kake kai a kawo hujjoji, to wannan kuwa, amma kawai wasa, kaga dan ɗariƙa, kaga dan kaza, a babu wannan a addini. Ba a wasa da addini. Addini gaba ɗayansa gaskiya ne, gaske ne, babu wargi a ciki. Shi yasa malam ya ce waɗannan su ne bawan da zaka ga ayyukansa masu amfani ne, gaske yake yi shi, ba ya wasa. Wa ikhlasan liwajhillah, kuma yana yi ne da tsarkin niyya don neman fuskar Allah. La riya'an wala sum'atan, ba yana nuna wa mutane ba ne, ba kuma so yake su ji ba. Shi damuwarsa kawai shine Allah ya yarda da abin da yake yi. Hadha huwa ad-dinul haqiqi. Malai ce wannan shine addini na haƙiƙa, allazi yuqalu lahu dinu, wanda ake kiransa da sunan addini. Fa amma man za'ama annahu alal haqq, amma duk wanda yake riya cewa shi akan gaskiya yake, wa annahu sahibu dinin wa taqwa, cewa shi ɗin nan ma'abocin addini ne da tsoron Allah, wa qad ittakhadha dinahu la'iban wa lahawa, amma kuma ya ɗauki addininsa yana wasa da sharholiya da wargi da shi. Bi an laha qalba, shine ya zama zuciyarsa ta shagaltu tana wasa, bata mai da aqbala ala kulli ma yadurruhu, ya zama yana fuskantar da kansa zuwa ga abin da zai riƙa cutar da shi. Ya ce maka wai a abun ai haka ne, a sha kiɗa a sha karatu, ai taɓa kiɗa taɓa karatu ne. To wannan mai wasa da addini ne. Ko zai ji waƙansa, ya kamata in zai ji waƙan ya zama yana ji ya san yana saɓa wa Allah. Taɓa karatu, ai abubuwan haka ne, hidda ana ɗan cizawa ana hurawa. To wannan yayi wasa da addininsa. Wala hafi batilihi, sannan ya yi wasa ya kutsa cikin ɓarnansa. Wala iba fihi bi badanihi, sannan kuma yayi wasa cikinsa da gangan jikinsa. Li'anna al'amala, bala ya ce domin aiki wa sa'aya da kai kawo da mutum da ya idza kana li ghairi llahi, in dai har dan wani Allah ne, to fa huwa la'ibun, wannan abin sunansa wasa. Duk wani motsi da ɗan adam da yi a rayuwarsa, in dai yayi shi don wani Allah, to ya zama wargi da wasa kawai. Fa hadha amara Allah ta'ala an yatruka wa yuhadhar. Wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya umarnin a bar shi kuma a kiyaye shi. Wala yughtarru bihi, kada wani ya kuskure ya ruɗu da irin wannan wasan. Sannan kuma wa tanzuru halahu, kada ka riƙa kallon halinsa ya baka sha'awa. Wa yuhadhdhiru min fi'alihi, ko mutum ya tsoraci irin wannan aikin. Wala yaghtarru bi uqubati bi ta'awiqihi amma yuqarribu ila Allah, kada mutum ya ruɗu Da ƙarshen sa ya zama ya rabu da abin da zai kusantar da shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wa zakkir bihi, Allah ya ce ka yi tunatarwa da wannan alqur'ani, ay zakkir bil qur'ani ma yanfa'ul ibad, ka yi tunatarwa, ka yi wa'azi da alqur'ani irin wa'azin da zai amfanar da bayin Allah, amaran, ta hanyar umarni, wa tafsilan, da bayani da hukunci daki daki da cikin alqur'ani, wa tahsinan lahu, da kuma kyautatawa gare shi, da zikri ma fihi min awsafil husn, ta hanyar ambato abin da ke cikin alqur'ani na sifofi kyawawa, wa ma yadurru al-ibada nahyan anhu, sannan duk abin da kuma zai iya cutar da bayi wanda qur'ani yayi hani a kansa, to ka karanto musu shi. Wa tafsilan li anwa'ihi, da kuma bayani daki daki game da nau'ikan alqur'ani, wa bayani ma fihi min al-awsafi al-qabihati shani'a, da bayanin abin da ke cikin alqur'ani na sifofi waɗanda suke munana abin kyama, adda'iyati li tarkihi, wanda suke kira zuwa ga barinsa. Wa kullu hadha, malai ce wannan duka, li alla tafsila nafsun bima kasabat, saboda wata rai kada ta bari ta je ya zamo ta afka cikin jarabawa, a jarabce ta da abin da ta aikata, kamar yadda aka jarabci mutanen California da abin da suka aikata. Cewa Allah ne ba shi da kowa. Kaga abin da suka aikata sai Allah ya jarabce su da shi, sai Allah ya nuna musu nashi ne. Sama da mutum 30,000 sun gudu sun bar mazaunansu, sun fanta ma neman mafaka, banda asara da abubuwan da aka yi. Haka rana ake taɗin wasu yara, wai an musu magana akan kiɗe-kiɗe irin dijan nan da ake yi, wai a ƙyale su kawai, ba komai, ba dai Allah ne zai yi hukuncin ba, kawai su ba matsala, sun yi kayan su. To kaga waɗannan tantiran jahilai kenan, mahaukata. Ai ba a yi wa Allah haka. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin tafsirinsa ƙarshen Suratul Mulk, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in, aya ta ƙarshe cikin Suratul Mulk. Malam ya ce wannan aya Allah Maɗaukakin sarki cewa ya qul ara'aytum, ku bani labari, in asbaha ma'ukum ghauran, idan kuka waye gari ruwan nan da kuke gani sai ya koma ya zama daskararre, faman ya'tikum bima'in ma'in, waye zai iya kawo muku wani ruwa mai gudana? Domin ruwa in ya sandare, da me za ka yi wanka? Ya za ka yi ka sha? Ba wani abin da za ka iya yi da shi, ya zama dutse. Allah ya ce to waye zai iya kawo muku ruwa mai gudana wanda za ku iya ɗiba ku sha, ku yi wanka, ku yi biya buƙatunku da shi? Malam ya ce wannan aya sai aka karanta ta a inda wani jabberi yake makan gari zai zo da shi, zai kawo mana ruwan da za mu yi amfani da shi in wannan ya san dare. Yana faɗan wannan take sai Allah ta'ala ya kafar da ruwan idansa. Wannan idanuwan jujjuyawan da take, me yasa take juyawa? Saboda ruwan da yake ciki. Sai Allah ya kafar da ruwan idan, shikenan ido bai da amfani. Don haka wannan gargaɗi da tunatarwa ana yi ne saboda kada a jarrabu wata rai da abin da take aikatawa. Mutum ya je shi je ya yi sallama da gida, ya je ya ga wani da matan shi a hotel. Ka san ko ɗan iska ne dai ran shi zai ɓaci, ba haka ba ne? Duk da shi mazinaci ne, amma sai ransa ya ɓaci. Ko kuma sai ƴarsa da ya fi so, he ga wanta da wani kawai a hotel sun kama ɗaki. Ko ya ga wani da uwar shi, ko kuma shi ɓarawo ne, an masa wa'azi ya ƙi ji, ya je ya sato, shi an zo an haɗa da wanda ya sato da na sana'ansa an kwashe. Kaga an jarrabi rai da abin da take aikatawa. Ko shi maƙaryaci ne, ya shanta kama wani ƙarya, shi ma wani ya masa ƙarya ya yaudare shi, ya wahal da shi. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce to ka yi gargaɗi da wannan alƙur'ani dan saboda kada a jarrabi rai da abin da take aikatawa. Yanzu kamar 'yan siyasa, ai da yawansu maƙaryata ne, mayaudara, amma mugun zafi suke jin aka yaudare su. Sai kaga sun fito suna ta kumfan baki. Su fa sun yi ƙarya, sun yi yaudarar, amma wani ya raɓi jikinsu ya nuna yana tare da su, ya karɓi kuɗi, ya karɓi kuɗi, ya je ashe yana ta tona sirrinsa a gidan wani, kuma kaga sun zo suna zagin sa. Dama ashe ba daɗi.
Wai wanzami ba ya son jarfa ko? To Allah ya kare mu. Da haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye ayyukanmu, domin Allah yana iya jarabtan mutum da abin da yake aikatawa. Ay qabla iktihamil abdi lidhunubi wa tajarru'ihi ala allamil ghuyub, tun gabanin bawa ya zamo ya afka ga zunubi kuma ya zamo mai yin jara'a, ƙarfin hali kenan, ga Allah wanda yake masanin gaibu, wastimirarihi ala zalikal marhub, alhamdulillah, da dogewansa akan wannan abin da ake tsoratarwa din, shine aikata ayyuka na barna wanda yana iya dawo wa mutum. Kenan ya kiyayi wannan, ya yi taka tsantsan. Fa zakirha, da ka tunatar da ita, wa izha, ka yi wa'azi da ita, litattadi'a wa tanzajira wa takuffa an fi'liha, domin ya zamo an yi gargaɗu, an wa'azu, an kame daga aikata ta. Laisa laha min dunillahi waliyyun wala shafi'. Wannan rai a wannan rana da za a jarrabe ta da abin da ta aikata, ya zama ba ta da wani wanda ba Allah ba wanda zai zama majibinci ko mai ceto. Ai qabla an tuhita biha dhunubiha, tun gabanin zunubin ta kiyaye wannan rai, wannan rai din tun gabanin zunubin ta ya kewaye ta. Summa la yanfa'uha ahadun min al-khalqi, kuma ya zama ba wani cikin halittu da zai iya mata wani amfani. La qaribun wala sadiqun, ba wani makusanci ko wani aboki. Wala yatawallaha min dunillahi ahadun, ba wani wanda ba Allah ba wanda zai jibince ta. Wala yashfa'u laha shafi'un, ba wani mai ceton da zai iya mata ceto. Wa in ta'dil kullu adlin, inda za ta ɗauko dukkanin abin da za ta ɗauko don ta fanshi kanta, ay tabtadi bi kulli fida'in, ta fanshi kanta da dukkanin wani abin da za a iya yin fansa da shi. Walau bi al ardu zahaban, ko ya kawo cikin wannan ƙasan duniyar nan na zinare, la yu'khadh minha, ba za a karɓa mata ba. La yuqbalu wa la yufid, ba za a karɓa ba kuma zai amfanar ba. Domin aka tashi kiyama, Allah ta'ala zai yi waɗansu ‘yan wuta jarabawa akan ko suna da wani abu da za su fanshi kansu da shi. Za su ce za su ba da kaza, in suka dawo za su ba da kaza, za su ba da kaza. Sai Allah ta'ala ya ce ai na nemi abin da bai kai haka ba a wajenka, baka bayar ba. Yanzu don Allah sallah biya ake yi kafin mu yi sallah? Akwai kuɗin da harajin da aka sanya mana kafin mu yi sallah? Ba ko kuma ake sallah, ba ko kuma da zaka bayar kai azumi. Karatun Qur'ani ba biya za ka yi ba ka karanta, kyauta da ka yi ibadan. Amma mutum bai ba sai ya je lahira ya ce wai wai shine wai a dawo da shi zai fansa, zai bayar, ko kuma a lahiran ya ce zai ba da kaza, zai ba da kaza. Ai ƙarya ne. Don haka lokacinka ake buƙata a gidan duniya, ka bayar da lokacin nan, kuma ka bayar hubban wa ta'ziman, kana mai son ibadan da za ka yi wa Allah, kuma kana ganin girman Allah. Kawai abin da ake buƙata da kai kenan. Duk kuɗin da ya zo hannunka kuma ka je naka ne, Allah ya baka, matuƙar ta halal ne. Amma shi ga abin da yake so ka yi masa. To ula'ika, irin waɗannan da aka ba da sifansu a baya, allazina ubsilu, su ne mutanen da ya zamo an tsare su, an halakar da su, uhliku wa aisu min alkhairi, sun halaka, an halakar da su, sannan sun ɗebe tsammani daga dukkanin alkhairi. Wa zalika bima kasabu, wannan ko saboda abin da suka aikata ne. Lahum sharabun min hamimin, suna da wani abin sha wanda yake mai tururi, kadinta haru, wanda zafinsa ya kai makura. Kenan babu wani na'ura da wani yanayi da za a turara abu yayi zafin da ya kai wannan, shine makuran zafi. Ya shiwi wujuhahum, wanda tsananin zunzurutun zafinsa da tururinsa ya kai. Wa ya qata'u am'a'ahum, in ya shiga cikin su kuma yana yanke musu uwar hanji. Don Allah, wani abin sha ne a duniya ya kai wannan? Babu shi. Ruwa ne fa mutum, wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhul yashwil wujuh. Allah da kansa ya ce bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa. Idan yan wuta suka ji kishin ruwa, kuma dole su ji kishin ruwa, dole ne, saboda akwai abincin da za a riƙa ba su, ita ce shajaratu zaqqum. Idan suka ji yunwa za su buƙaci abinci, ita za a ba su. Yayin da suka ci zai zo ya tokar wuyansu, in ya tokar wuyan zai zama musu azaba, sai su buƙaci ruwa dole.
Yayin da suka buƙaci a shayar da su ruwa, Allah ya ce ruwan da za a shayar da su wani irin ruwa ne wanda yake kamar narkakkiyar azurfa, zunzurutun zafinsa da tururinsa ya shuri wujuh. Idan suka yi kusa da fuskansu da kwanan ruwan in za su sha, kukkuɓo da fuskan naman fuskansu yake. Allah da kansa ya ce bi isa sharabu, ya ce Allah wadaran wannan abin sha. Allah wadaran wannan abin sha, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To in ya shiga cikin kuma sai tsitsinka uwar hanjinsu, kuma dole an jima su ji yunwa, kuma dole wannan abincin da shi za a sake ba su, kuma dole su ji kishin ruwa, kuma wannan irin ruwan da shi za a ba su. Allah ta'ala kuma ya ce thumma la yamutu fiha wa la Yahya. Mutumin da ya shiga wannan yanayin ba zai mutu ba kuma ba zai rayu ba. Yau a duniya in wahala ta yi wahala, kana sa rai da koyaushe ajali zai iya faɗuwa. In ajali ya zo kana fatan ya zama maka ƙarshe, matuƙar kana da imani. To azabar wuta ba ta da ƙarshe, baka da wanda za ka kai kuka wajen shi. ‘Yan wuta da kansu za su riƙa kiran mala'ikan da ke tsaron wuta, suna ya maliku liyaqdi alaina rabbuk, suna ya kai maliku mai tsaron wuta, ka roƙa mana Allah mahaliccinka mu ya kashe mu mu huta. Malam, duk yadda mutum yake tunanin azabar wuta, wallahi lissafin ba a nan take ba. Duk yadda ɗan adam yake tunanin azabar lahira, abin ya wuce wannan lissafin nashi. Kawai zaman lafiyanka kawai shine ya za ka yi ka gaba da duniyar nan lafiya. Duk wani abubuwa na duniyar nan wallahi tarkacen banza ne. Duk abin da kake hange kake so ka kai masa, wallahi sai ka kai wajen sai ka gano ashe ma duk shirme ne. Shi yasa manzon sallama ya ce mana ad-dunya mal'unatu wa mal'unun ma fiha illa zikrullahi wa ma walahu wa alimun wa muta'allimun. Manzon Allah ya ce duniyar nan da kuke ganin ta la'ananniya ne, Allah ya tsine mata. Duk abin da ka gani a cikin duniyar nan Allah ya tsine masa. Abin da kawai ya fita daga tsinuwar Allah shine ambaton Allah da abin da yake tare da shi, ayyuka na alkhairi, sai malami, sai mai neman ilimi, su ne kawai suka fita daga wannan tsinuwa. Amma duk abubuwan da ake shirman banza kawai ake yi. Shi yasa abin da muka fi mai da hankali a kansa, manzo Allah ya ce shine mafi sharrin bigire a bayan ƙasa, ita ce ina? Kasuwa. Manzo sallama ya ce mafi alkhairin bigire a bayan ƙasa ita ce shine masallaci. Ya ce mafi sharrin bigire a bayan ƙasa ita ce kasuwa, saboda kowa yana ciki, da mugu da mutumin kirki da azzalimi da ɗan iska da yana da yanci a kasuwa, da mai cin kuɗin riba, duk an gwamutsa su. Da haka mu bi duniya a hankali. A ce dai wannan shine abin shan ɗan adam. Malam, in kana so ka ɗan kwatanta misalin tashin hankalin abin sha mai zafi, je ka mai shayi da tafasasshen ruwa bai ɗaga ba ya baka, baka sani ba ka kurɓa. Sai ka yi sati guda in ba sa aka yi ba, bakinka baka gane ɗanɗanon kawai. Sati guda sai kai baka gane test, kai dai kawai kana cin abinci ne kai maganin yunwa. Yanzu ku duba wayar Allah nan Hafsa da ta rasu, Allah ya mata rahama ya karɓi shahadanta. Ba fa wutan kanta ya riƙa ci yana babbaka ta ba, zunzurutun zafi wajen ƙoƙarin ceto abin da ta haifa shine fa zunzurutun zafin wutan nan sai da ya zamo ya ƙona fatanta na sama na ɗaya, ya ƙona mai biye da shi na biyu, ya ƙona na uku. Malam, wuta masifa ne. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu daga azabar wuta. Allah madaukakin sarki ya ce wa azabun alimun bima kanu yakfurun. Sannan kuwa bayan wannan ruwa da za su riƙa sha mai tsananin zafi da tururi, sannan kuma ga azaba mai raɗaɗi Saboda kafircin da suka yi. Allah ya kare mu daga kafirci. Allah ya raba mu da ayyukan kafirci. Allah ya tabbatar da mu akan musulunci. Allah ta'ala ya taimake mu wajen kiyaye aqidar mu. Abinda muka karanta muka dace da daidai, Allah ya sanya albarka. Kuskuren da yake ciki, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ta'ala ya mana rahama da rahamarsa. Allah ya ji kan yan uwan musulmi da suka rasu, mu da muke raye Allah ya sa mu cika da imani. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ta'ala ya ba su lafiya, ya takaita musu jinya. Mu kuma da muke da lafiyan, Allah ya wata mu lafiyan albarka. Allah ta'ala ka albarkaci ƙasar mu, ka albarkaci jihar mu, ka albarkaci karamar hukumar mu, ka albarkaci garin mu. Allah ta'ala ka kare mana garuruwan mu, ka azurta musulmi da aminci a cikin garuruwar su. Allah ka kawo mana sauƙi har mu kai zuwa ga sauƙi. Wannan doka da ake ta yaɗawa, wallahu alamu, cewa gwamnoni sun je sun yadda sun sa hannu a fadar shugaban ƙasa akan dokan harajin da za a ƙaƙaba wa talakawan ƙasa. Ya Allah maɗaukakin sarki, mun kai kukan mu zuwa gare ka, Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ta'ala, ba mu da wani gata sai kai a wannan ƙasa namu. Allah ta'ala, kai ne gatan mu. Allah ka shiga cikin lamuran mu. Allah ka shiga cikin lamuran mu. Waɗannan bayin Allah, in dai da gaske sun sa hannu a wannan doka, ya Allah, ba da yawun mu suka yi wa mu suka wakilta ba, sun wakilci kansu ne da son zuciyarsu. Allah ta'ala, mun barka da su. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana ɗauki don rahamarka. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam.